Saƙon Jagora Sayyid Mujtaba Ali Khamenei. Saƙon jagoran juyin juya halin Musulunci, Ayatollah Sayyid Mujtaba Hussaini Khamenei, dangane da gagarumar jana'izar Shahidi Sayyid Ali Khamenei a Iran da Iraƙi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Imam Mahdi, mai ɗaukar fansar jinin waliyan Allah, da kuma gaisuwa ga kakanninsa tsarkaka daga Ahlul Baiti. A yau muna sake tuna Imam Hussein alaihi salam, wanda tsayuwarsa a Karbala ta tabbatar da cewa gaskiya ba ta mutuwa. Daga wannan makaranta ce aka haifi juyin juya halin musulunci na Iran, kuma tun daga farko an gina shi ne akan ruhin Ashura da tafarkin Imam Hussein alaihi salam. Shahid Sayyid Ali Khamenei ya kasance ɗaya daga cikin fitattun masu tafiya a wannan hanya. Ya yi rayuwa da tunanin Husaini, ya yi jagoranci da ruhin Husaini, ya yi gwagwarmaya da ƙarfin Husaini, ya yi juriya irin ta Husaini, har ya miƙa rayuwarsa saboda Allah da kare addini. Wannan ne ya kai shi ga babban matsayi na shahada. Tarihi ya nuna cewa duk lokacin da aka zubar da jinin masu bin tafarkin Imam Hussein alaihi salam, baya kashe wannan tafarki, sai dai ya ƙara raya shi. Haka ma yau, shahadar Sayyid Khamenei ta sake rura wutar farkawa a zukatan al'umma, ta ƙarfafa tafarkin Imam Khomeini tare da haɗa zukatan masu neman gaskiya a Iran, Iraƙi da sauran ƙasashen duniya. Kiran "Shin akwai mai taimako na?" na Imam Hussaini har yanzu ana amsa kiran a zukatan bayin Allah, yana girgiza azzalumai tare da rusa ginin ƙarya. Ina miƙa godiyata da girmamawa ga dubban miliyoyin mutane da suka fito domin wannan jana'iza mai tarihi a garuruwa da ƙauyukan Iran da Iraƙi, musamman a Tehran, Qum, Najaf, Karbala da Mashhad. Wannan gagarumin taro ya zama wata babbar shaida ta haɗin kai, aminci ga tafarkin shahidai da kuma martani mai ƙarfi ga maƙiya. Al'ummarmu ta daɗe tana sadaukar da mafi ƙaunatattun 'ya'yanta saboda kare tafarkin Imam Hussein alaihi salam. A yau kuma tana ɗaga murya tana neman a ɗauki fansar jinin Shahid Sayyid Khamenei da dukkan shahidan wannan zamani. Ya shugabanmu shahidi, muna yi maka bankwana da idanu masu cike da hawaye da zukata masu jin nauyin rabuwa. Amma muna sabunta alkawarinmu cewa za mu ci gaba da kare makarantar da ka rayu kuma ka mutu a kanta. Ba za mu ja da baya ba, kuma ba za mu razana da wahalhalun wannan tafarki ba. Haka kuma muna tabbatar da cewa jininka da na sauran shahidai ba zai tafi a banza ba. Fansar wannan jini haƙƙi ne da al'umma ta ɗauka a matsayin amanar da za ta cika. Waɗanda suka aikata wannan mummunan laifi sun san kansu, su sani cewa wannan alkawari bai tsaya ga mutum ɗaya ko gwamnati ɗaya ba. Ko da mu ba ma nan, wannan alkawari zai tabbata, kuma masu neman 'yanci a faɗin duniya za su ci gaba da ɗaukar wannan nauyi har sai an cika shi. Ya uban wannan al'umma, Allah ya cika maka burin da ka daɗe kana nema. Ka tashi daga wannan duniya kana sanye da tufafin shahada, bayan rayuwar da ta cika da ibada, jihadi, juriya da hidimar musulunci. Muna kuma yi wa shahidan da suka yi shahada tare da kai bishara da rahamar Allah. Muna fatan sun samu mafificin baƙunci a wajen tsarkakan waliyan Allah waɗanda suka kasance abin ƙaunarsu tun suna raye. Ya Imam Ali Arrida, muna miƙa maka wannan masoyin naka mai aminci wanda ya sadaukar da komai saboda Allah, saboda kai da Ahlul Baiti. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka matsayinsu tare da haɗa su da salihan bayinsa. A ƙarshe muna miƙa ta'aziyarmu ga Imam Mahdi Ajjalallahu Farjahu Sharif. Muna roƙon Allah ya sanya Shahid Sayyid Ali Khamenei da sauran shahidai cikin mafi ɗaukakar matsayi. Ya baiwa iyalansa haƙuri da lada, ya kuma baiwa al'ummar Iran da dukkan masu tsayawa kan gaskiya nasara a kurkusa da yardarsa. Sayyid Mujtaba Hussaini Khamenei, 9 ga watan Yunin 2026. Fassarawa Muhammad Bala Afuwa. Ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku.